Allah kamar zamani yake, ya fi zamani himma, saboda yanzu ba abin da zai hana gobe ta ko akwai? To annabi saboda himma, to annabi ya fi ta himma. Da na Aisha ta ce dukkan kuma wanda ya sai irin abin da yake annabi zai to da shi in ya ɗau abu yana yi baya daina saboda himma. Kai ko wata ran ka yi tsalle, amma manzo Allah ya kasance shi aikinsa da goma yake yana yi sallallahu alaihi wasallam. Lahu himmatu ta'alu ala kulli himmati, himmarsa ta fi himma kowa sallallahu alaihi wasallam. To da ya kai wannan matsayin a daraja da himma, al'amlaku sarakuna min kulli ummati da kota kuma da za a lahu sai suka kira junan su zuwa gare shi, wai za su yaƙe shi. Falan ma a gurura madaru falan mastaqbalat, amma tana fuskantar manzon Allah ta wallafi sai ta juya ta ba da baya, ba a iya kare yaƙi. Ta annabi dina fadlun ala kulli ummatin. Al-akhmas nan kenan, nan ɗin manzon Allah to yana da fifiko akan duk wani mai daraja. Kowane mai daraja sai da ya daga kansa ya ganin ɗin annabi, shi kuma ya yi gaba gaba. Ya la akhmasi fadlu ala kulli himmatin, duk wani mai tsororuwar daraja to sai da ya zama ƙasar tafin manzon Allah yana da daraja, wato ya zama saman wannan darajar ko ta waye. Da yawa irin wannan darajar ma da ake ganin kololuwa ce, to ta kwanta ta da manzon Allah sai da zama kamar juji, eh, kamar juji, kamar babu ita. Yayin da manzon Allah ya tike a wajen daraja da ɗaukakar himma, al'amlaku sarakuna sai suka kirayi junansu zuwa gare shi, amma dan rudi, amma suna fuskantar sa sai suka juya da baya. Ya ƙara maimaita wata ta kuma ce ta hannafa dina fanta alhalka mazhaba. Annabi ya shiga addini wanda ana ke ce masa anittabi millati Ibrahim hanifa, tabi millati Ibrahim hanifa, ka bi addinin Annabi Ibrahim, shine addini wanda yake duk wani addini ba na ɗayan ta Allah ba to baya to wannan addinin da bishi. To da ya zama hakan yadda Allah ya ce fanta alhalka mazhab, sai ne mu gaskiya ita ce matafiyarsa. Ko da aka zo fito makata da ya shiga cikin Ka'aba, ai ya nuna gunki cewa yake me yake cewa, ya ce ja al hawl wala haqal batil innal batila kana zahuqa. Haka ya kifar da duk kuma kama gaba ɗaya saboda ya zo da gaskiya sallallahu alaihi wasallam. Kullum duk wanda idan fa ba a cikin wato ƙarya ko cikin kafirci ko kuma ya iya karɓi abin da annabi zo da shi, to manzo Allah ya yaƙe shi. Shine wancan dai abin da muka faɗa a baya, jahilul kuffar wal munafiqina wa ghaluz alaihim. Yayin da ya ɗaukaka a bisa alƙadarinsa da matsayinsa, mansib, matsayin da Allah ya bashi ya zama ya fi kowa, tada aka lahu lahu sarakuna na gabar da yamman duniya sai suka kirayi juna wai dan rudi su yaƙe shi, amma wato yana fuskantar su, suna fuskantar su suka juya suka ba da ba a iya tarasa da yaƙi. Bana annabi ya gina arfa'a masjidin, mafi girman masallaci. Ya gina arfa'a masjidin, mafi girman masallaci, ya kharabi shirki dan ya rushe shi. Wani waƙin sai na wata ƙasa yake ce annabi mai babban masallaci, annabi mai babban masallaci.
Annabi mai babban masallaci.
A wannan bi ma'anar kalma ne babban masallaci a ida haka babban, a ma'ana babban, a daraja babban, a matsayi babban, a girma babban, a duniya babba ne, a lahira babba ne. Wannan masallacin na manzo Allah ai magana ce babba. Shi sai ce ya gina masallacin da ya rushe shi, ya kuma rushe shi. Cewa wanda duk yi sallah a wannan masallacin nawa, wanda duk yi sallah a wannan masallacin nawa, ko a ina ne zai sallah sai ya yi sallah 1000 ba ta kai wannan ba. Mun yi sallar isha wata a nan garin Kano, to sai an yi isha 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 sau 1000, ƙwaya ɗaya ta masallacin Annabi ta fito. Ai ba sai za su daidai ba. Sai man salla Salatu fi masjidi hada, salatun fi masjidi hada ta afdal min alf salatin fi masjidi. Sallah ƙwaya ɗaya a wannan masallacin nawa ta fi sallah 1000 a kowane masallaci. Kowane masallaci ka je kai sallah sai ka yi 1000, ta masallacin annabi ƙwaya ɗaya ta fi nan. Wannan masallacin bai da girma, babban masallaci. Sai ce sai dai masallacin harami na Maka, shi nan kai sallah ƙwaya ɗaya sai kai sallah 100,000, 100,000 wata kai ƙwaya ɗaya ta masallacin harami. Da Allah kullum ai kaga daraja ce wannan ko? To sai aka ga wani hadisi, maza Allah yana cewa, ya Allah, duk wani abu da Annabi Ibrahim ya roƙe ka na daraja a masallacin harami na Ka'aba, ina roƙon ka ba wa masallaci na ninki biyansa. Duk darajar da ka ba wa masallacin Makka, Allah ka ninka wa Madina masallacin Madina biyu. Kuna fahimta kuwa? To da annabi ya ce sallah ƙwaya ɗaya a masallacin harami ta fi sallar 100,000 a kowane masallaci. To yanzu kuma annabi ya ce duk wata daraja ta masallacin harami a ninka wa ta masallacin Annabi biyu. Wa ko ku gane ba? Na? Ta zama 200,000. To sauran bayan bayan kwaje a zuci. Zancen kaza ya fi kaza ya fi ya kuka sai. To ba shi kenan ba ai. Ko menene na wata daraja da take a Makka, annabi ya ce Allah ka bawa Madina ninki biyu biyu. Da haka wannan masallacin ba wasa ba, ba kuma a wasa a ciki. Kwanaki na gaya muku, duk mutumin da Allah ya yarda ya je wannan gurin, Allah ya sani sai an gama da isa. Malam ya ce da malam ya je ranar farko sai cewa yi, Allah na gode maka ka kawo gurin da na fito fiye da komai a duniya, daga yau ba zan ƙara roƙonka wani abu. Malam mai shirya kufitu bi an ji'tu ilayka bi daibati jami'a shu'uni, sai ce ya habibi ila al-ukhra, daga yau har alkiyama ta tashi ni dai da bakina in ce Allah ba wani abu ba zan ba. Ka gama mun komai tun daga gani. Kuma haka ma da ya rayu har ƙarshen rayuwarsa. Daga wannan ranar ya shekara 18 ne, mun lissafi 1999, 1999 malam ya je wannan magana. To kun ga an yi fati 2000, shekara nawa kenan? 18. Tsawon shekarun nan duk abin da ka gani tare da malam ko a cikin sa ba ruƙaye ba, sai dai Allah ya kashi kawai. Ai ya ce ya gama gaban komai. In kaga ya yi roƙi wani abu, to wani zai roƙa wa, amma ba da shi kansa. Na zo nan kuma ce wai kaman wani abu, to ya zan yi da wannan? Ko ku yi ba matsayin ƙaunan ne da soyayya. Nan nake so ka gane ka kawo ni inda manzon Allah yake, gani gashi. To daga yau har kiyama ta tashi ni dai ba zan ce ba wani abu. To da haka duk abin da gani a wajen malam kawo shi. Dan mota ce yanzu ya gaji da sai ce a kawo wata, kawai sai dan ya fito da gida ya gane ce to wannan ce, kawai sai shi. Amma a kawo Fijo ko a kawo CBR ko a kawo CBR CRB ko a kawo wace ce da bakin sa, a ya ce wani a kawo mun shadda, amma zai ce mai kyau saboda ina da mai kyau. Zai ce dai mai kyau, amma zaɓi ya zaɓa ya ce kala kaza ko kuma iri kaza ko mai kaza baya yi. Da shi na gama zaɓi kuma Allah ya ban abin da nake so. Ba wani abu da malaki da laifi ba shawa tun da ya je mutum. Wai waɗanda suka san gurin kenan, suka san kuma waye a waje. To daga guri ne ba na wasa ba. Annabin nan da muke faɗa, ana ta faɗarsa, ana ta faɗarsa, ba za a daina faɗarsa ba, ba zai kuma faɗi ba.
Duk irin abin nan da ake yi yanzu, jikinsa yana Madina. In ka je Maka, ba za ka ga Allah ba, za ka ga annabi a ciki. Ka'aba ba Allah ne a ciki ba. Amma wannan gurin muwajaha da za a ce "Assalamu alayka ya Rasulullah", yana ciki kuma zai ce "Wa alaikum assalam wani ko wanci". Ga yadda darajar da take yana nan gurin, tare da an bai tasarrufi na ko ina zai je, ko ina yake buƙata zai je. Ya ce duk inda masoya na suka haɗu dan ni, to zan je wajen saboda karamci. Kuma yana caca ai cewa daga ranar da aka sa ni a wannan wajen, duk wanda ya zo ya min sallama sai an dawo min da raina na amsa masa. Sai suka ce to ai tun da aka fara sallama farko, to tun daga sannan ba a kuma cire ran ba, balle a kuma dawo da shi, saboda babu ran da babu wani, babu ran da ba wani a gaban sai na assalamu alaikum wa rahmatullah. Yanzu nan zancen nan da muke, ana nan a gaban ko ana assalamu alaikum, assalamu alaikum. Maza suna yi ta muwajaha, mata suna yi ta can baya, kuma yana jin kowa. Inda wani ya tafi shi, ya Rasulullah, mutanen nan masu zuwa suna gaishe ka, yaya? Sai ce duk wanda ya gaishe ni ina ji ina kuma amsa, bayan na ji zan kuma amsa. To wannan gurin a wannan wajen yake. A cikin wannan masallacin da ya ce banani kalabi arba'a, mafi ɗaukakar masallaci a nan ne kada ya ce ma bai da baiti wa minbari rawdatu min riyadil janna. Wani ɓangare ne na aljanna aka yanko shi aka kashi masallaci. Shi sa an ka shiga mun ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa na shiga aljanna, ba za ka yi kafara ba. Annabi ne faɗa faɗa. Daga ɗaki na zuwa nan minbari na rauda ce, dausayin aljanna. Kuma alƙawari wanda duk ya shiga wannan, to share fage da zai shiga wancan aljanna. Allah, duk wanda bai shiga ba gurin Allah ya kai shi. Mu mun je mun shiga, Allah kawai mai zama. Allah baya kyauta da zobe, annabi baya karamci ya kwaci ko wa man wala man in ya kyauta baya gobe ba kuma ya ƙwace. In har aka yadda aka yi ma karamcin ka shiga rauda, to ka tabbata dan aljanna ne kai, saboda tun da ka shiga nan aljanna ka shiga, ba za a ƙwace ta ba. Kawai ka shirya za ka shiga aljanna. To wannan gurin a cikin masallacin ne, cikin masallacin ne za ka akwai gurare da za ka je ka nuna annabi ya zauna a nan, annabi ya zauna a nan, annabi ya zauna. Ustuwana cikin nan gaba ɗaya duk suna nan. Ustuwana ta tahajjud, ustuwana ta Abu Lubaba, ustuwana ta Siddiq, ustuwana ta Aisha, ustuwana ta ko ina yana nan. In mutum ya sani ya je, ya sani ya sako. In mutum bai sani bai haɗe wanda ya sani zai nuna ba ga guri kaza. Akwai inda annabi yake tahajjudi tsakar dare, yana ko yana nan. Akwai inda yake tarabba, gurin yana nan, ana gadin gun da yake zaunawa baki su. Akwai inda yake gashi nan dai ko ina duk a cikin wannan masallaci. Arfa'u masjidi, mafi ɗaukakar masallaci. Wannan masallaci shine inda babu wani guri da yake samun kulawa a duk duniya irin wannan wajen. Za ni ba ku misali. Yanzu duk garin nan ina ne ko ina tsaro? Na ban ji ba fa. Duk kun ce gidan gwamna ko, saboda matsayin shi gwamna ko ina ya fi tsaro. To wai kai annabi? Ashe inda annabi ne sai ya fi ko ina tsaro, ya fi ko ina tsaro a duniya. Mala'iku ganin su ne kawai ba a yi, amma na sama daban, na ƙasa daban, na ciki daban, na waje daban, kuma shi suke yi. Wannan akwai lokacin su tafi, wannan akwai lokacin su tafi. Ko ina sai ya rushe banda Madina. Dujal zai shiga ko ina amma bai shiga Madina ba. Akwai masu gadi. Dujal da zai bayyana sai ya shiga ko ina amma ba zai shiga Madina ba. Saboda me? Da annaba a ciki. Isa Shehu Yusuf wani ce shaƙani fi rubu'iha khairu hayy halala Zainabun wala Asma'u. Ba fa ƙyalƙalin garin ne, ba ƙyalƙalin garin ne da kyan garin ba yake fa sa ni shauƙin garin ba, a'a, wanda yake cikin garin. Babu inda za a samu gurin da ya kai nan daraja. Ibn al-Qayyim al-Jawzi iya daga cikin masu aqidar Allah yana sama can, wani karatu ne daban.
Amma da aka zo ana jayayya wai da Makka da Madina ina ya fi daraja, da Makka da Madina ina ya fi daraja, sai ce idan kuna nufin Madina shabbaki inda jikin annabi yake a cikin inda gangan jikinsa take a wajen, sai ce to ba Maka ba, al'arshi ma bai kai nan daraja ba, al'arshi ma bai kai nan gurin daraja ba, ba Maka ba. Saboda haka wannan guri ya ci sunansa arfaqu masjid, mafi ɗaukakan masallaci. Kuma annabi ya yi wafati ya tafi ya bar wannan masallaci afdala ma'ahadi, mafificin masaba wanda ya je Madina anan zai gaskata ni. Duk mutumin da ya je Madina zai je na bala'in son komawa. Yaya? Duk wanda ya je sai ya je na son koma, shi da ma'ahad ma'an gurin sabo. Shi sa ake rigima da wanda ya je da wanda bai je ba. Wanda ya je na na fi kasan zuwa, wanda bai je bai na kai ba ka je. Ai da kake cewa ka fi son zuwa kai baka je ba, a sannan ma wani abu kake ƙara mashi da ya san ya je, kawai kallon ka yake, ni fa na je na gani, kai fa labari kake ji. Da wanda ya sa zuma a baki ya tsotsa da wanda ake ba shi labari, wa zai san zaƙin sa? Na? To kawai kana kallon da a hoto a waya, shi ko wanda ya je ciki, hucin garin ya shafe shi, iskar garin ya shaƙe ta. Wani lokaci kawai sai ga mutum ya kwanta kawai a wani, kawai sai ka ji a ranka nan fa da na kwanta annan ma yana kwance a can, kuma haka ne. Amma kai kana Kano, kana ɗan dishi, kana cewa wai ka koyi wanda ya je.
Ƙara lafiya.
Bari kai ma ka je za ka tabbata eh wannan abin da su wani suke faɗa. Afdalu ma'ahadi, mafificin masaba, duk wanda ya je sai ya je yana so ya koma. To ni ko wanda bai, wallahi ko wanda soyayyarsa ba ta kai irin soyayyar Muhammadawa ba, in ya je gurin sai ya je yana so ya koma. Ballantana wannan kuma soyayya shauki ne kai shi na annabi. Shi sa mai wannan ba shi da ranar bala'i da tashin hankali da musiba a ce gobe za ku tafi. Ejan su zo ɗaki su ce mu gobe za ku tafi. Wani malamin ya ce aka ce aka baka ya dinga kuka, ya dinga kuka, aka tara shi na sanu, suka ce a kudinsa ne faɗi.
Ƙara lafiya.
Yace shi zafin mai za a bar Madina, za a tafi. Zuwan mu na farko mun da mun shigo mota kuma za mu tafi Makka, ina ta kukan ne sai wai kai baka so a tafi daga garin nan ne? Haka wani bai wai kai baka so a tafi daga garin nan ko? Bai san me nake ji ba. Ka san za a ɗauko a je can hotel ɗin a ɗauko wasu, a je can a ɗauko wasu, duk inda aka ɗan girma sai ka hango, sai ka hango kubban, sai ka hango wasu miyan, da an girma sannan sai ka hango ta, da an girma sannan sai ka hango, ko kuma tafiya za ku a je can a tsaya kuma ɗiba wasu. Ina ta kuka, kai ba ka so a baka garin. Wata shekara malam sun je, da suka je sai aka ce ai an kulle, ba za a je Madina ba, lokaci ya kulle, saboda haka sai an je Maka. Shi kuma da ce dan Madina ne, saboda haka bari ya yi yadda zai sai ya fara zuwa aka ce an rufe. Ya ce shi ko sai ya je. Da ya bincika ya bincika sai aka ce sai dai a jirgi, shi ma abin da ake cewa da turanci illegal, kar ya doka za a je a jirgin. Sai nemi a cikin tafiya ko akwai mai ra'ayin zuwa, sai ya sami ɗan uwa suka ce mu ma za mu zama, sai to kuma ku biyo baya baya. Aka je suka biya aka lokacin mulkin shekaru aka je malam, aka je Madina, aka gama, aka dawo. Ana zuwa aka nemi su aka rasa a can Maka, aka san tafi Madina. Suka dawo, aka dawo, aka sa su malam a gaba ne musu faɗa dan me za su je Madina bayan an ce a ce ku bari bari sai an gama aikin haji. In shiru shiru an dai je shiru shiru. Wai sai aka ce to wallahi ba dan daidai an dan yi shawarwari an ce a hakura ba, da sai an hukunta, da sai an hukunta.
Daga baya kenan.
Ba za hukuncin da za a musu.
Da sai a ƙara mai da kuma Madina. Ba hukuncin da za a yi musu, a hukunta su a mai da su Madina. Sarki wanda ce ina ma za ku yi mana ko ku san mu dan munan muka zo. To wanda suka san gurin kenan. A ƙarshe muna fatan duk wanda yake gurin nan Allah ya sa ya je Madina. Daga ran da aka ce an sa ma rana, ranar kaza za ka tafi. Kuna ji? Wallahi ya san ka nan za ka tafi. Ana sa ma ticket, visa kaza fito, an yi ticket, rana kaza za ka tafi. Ba kana nan kana ta sanarwa ba? To shi ma yana can ya san ka tafi. Malai ce kana ɗauko jaka haka za ka tafi abu, ya san ka nan ka taho gurinsa. To tun daga ranar da aka sa ma tafiya ake buƙatar ka canja, ka canja ɗabi'arka da halayen ka canja, kuma ka koma neman kusanci da Allah, salati, yabo, sauran abubuwa na makawu, tun daga nan ka canja. Haka ake buƙata. Sauran waɗansu abubuwa da na hayaniya ka ajiye su, kuma ya zama kurin hankalin ka kai nan ya tafi har sai an je. Kuma ka lazarci ladabi, ba hayaniya, ba surutu, ba fashi zuwa harin, ba musu. Duk wanda ya ma abu ka yafe, ka diga ƙoƙarin yin alkhairi. Masu share-share a wurin nan, masu goge-goge, riyal 1 ne, riyal 2 kana ba su, yana gani ka yi wa masu yi masa hidima alkhairi, shi kuma za ka gani zai maka. Kar ka dakata masu hira, masu hayaniya, wai a ce ai a hotel, hotel ɗin a ina yake? Yana nan ya ganka, balle ka je ya je. Malai ce zan so a kai ni Madina, in ana zuwa Madina a filin jirgin zai wayo na mutu, na yadda na je. Kana nan ma ya san me kake yi? Wai mutane su wai a hotel ne ba a masallaci ba. Annabi basiru bisirul gaibi. Wai na dan baku wani guziri ne na yadda za a je cikin nasara, a fito cikin nasara. Wallahi wani yana zuwa, in ya zo, in ya fito da fushi ke fito, an yi fushi da shi saboda ya yi rashin ladabi. Ba abin da ya kai ladabin gurin kula da shi. Malamin sai ai idan ya je shi kowa yake ba ma ya so wani wani shi kawai shi da shi. Wani ce mai kabara, idan ka je ana yin sallar isha, ka dawo gida ka kwanta, ƙarfe 1 kana yi ka koma sai asuba. Inda ka san an san ka je ka tafi inda ba wanda ya san, dan ka a sa ka surutu, ka a sa ka kai hira, ka a sa ka kai wani kai da wani. Duk abin da za ka yi yana kallon ka fa. Dan Allah dan annabi kowa ya riƙe wannan. In mun tayi tafiya kowa ya riƙe. Kuna ji? Kuma idan ka ji wani zai tafi kai ma wannan nasiha, wani arfa'u masjidillah, arfa'u makani, arfa'u bu'ati, za ka je inda duk duniya babu kamar sa, a lahira ma babu kamar sa. A ce tatihu bihi duniya wa ukhra wa barzakh. Annabi duniya tana alfahari da shi, lahira tana alfahari da shi, sai ce barzakh kuma tana alfahari da shi. Lokacin da yake rayuwa a cikin wannan rayuwar, to duniya tana gaya wa barzakh da lahira na fi. To yanzu kuma yana cikin rayuwa ne barzakhiyya, shine wannan gurin da yake ciki, wannan gurin yana wa duniya da lahira alfahari. A yayin da kuma idan aka bar wannan rayuwar aka shiga ta lahira, ita kuma lahira za ta yi wa duniya da barzakhu alfaharin da kuma ba wanda zai iya nasa. Dan Allah dan Allah kowa ya shirya. Albarka annabi sai a je Madina. Kun san wani abin farin ciki? Kowa yana so ya je a kowa yana son zuwa. In har kana son ka je, wallahi shi ma yana son ka zo. Haka kawai yana jin kana so ka zo, to shi ma zai dinga jin yana son ka zo. Kawai ka saurari lokaci. Allah wallahi ka saurari lokaci, kuma ka yadda za ka je, ka yadda kurin za ka